Matar Hariji kashi na huɗu.
Nan take muryar wata 'yar jarida ya bayyana tana cewa, da yawa ana zargin me yasa yawan auren wannan shahararren biloniya, wato Yazid Nasiruddin, ke mutuwa a 'yan shekara ɗaya aure huɗu. Daga ƙarshe ne aka tabbatar da ba komi ba ne face harijanci, wato hariji ne wanda ba kowace mace bace ke iya zama da shi bata cutu ba. Don haka ku ci gaba da biyo ni wannan tashar tamu. Datsa ɗaukan yayi yana wani irin shu'umin murmushinsa tare da shafo sajensa. Hannunsa ya sa yana shafa sandar girmansa yana bin Hannatu da kallo wanda ta kusan sakin cup. A cikin wata irin murya ya furta, "Only coffee, bani buƙatan wani abu." Kiran wayarsa ne ta ba da daman zuba masa coffee ɗin, yayin da ta tsinci muryar Yazid na cewa, "Mom, ki kwantar da hankalinki, wannan ba shine karo na farko da aka sa yaɗa jita-jita akan Yazid ba. Ƙaramar 'yar jarida ce ta shigo rayuwata domin ta watsa ni." Wata irin dariya ya kanne ce, "Amma ina miki albishir da ita ce za ta ƙaryata wannan jita-jitan nan da kwana 2. Zan ba ta mamaki." Ras ƙirjin Hannatu ya buga, idanuwanta suka fito waje. Muryar momin nasa ta ji yana amsawa cike da isa take cewa, "Waye ubanta? Da ita da zuri'arsu duka sai sun yi zaman gidan kansu har na tsawon rayuwarsu." "No mommy, na je gidansu, na san komi nata a halin yanzu. Komi ki bar shi a hannuna." Da sauri Hannatu ta ajiye cup ɗin tana juyawa tare da son gujewa daga wurin, amma sai ta ji taku ɗaya biyu ya iso ya kama ta ta baya tare da rungume ta. Goga mata sandar girmansa yake yi yana sauke nishi kannan ya ce, "Tunda duka sun gudu, ke za ki iya zama a matsayin matar Hariji? Kada ki ji komi, daɗinta ne ya wuce inda kike tsammani." Sa Hannatu ta furta hawaye na zubo mata. "Kada ki yi yunƙurin son barin estate ɗin nan domin securities ba za ki su bar ki ba har sai na ba da umarni. Ina so na ɗan yi romancing ɗinki kamin nan da kwana 2 ki zama mallaki na. Kin ga ke ce next matar Hariji." Kuka Hannatu ta fashe da shi tana kallon sa tare da cewa, "Ka yi haƙuri yallaɓai, ai ni ba 'yar kowa ba ce, gidanmu ko ƙofa babu a buɗe." Shh! Ya katse ta yana ɗaura yatsa bisa leɓenta sannan ya ce, "Ban tambaye ki wannan ba, gidan surukaina." Kasa fahimtar inda zantukansa suka nufa, hannunta ya kama ya ɗaura bisa sandan girmansa da kullum take a miƙe sakaka, yana shafa gurin tare da cewa, "Just come and romance me, kamin nan da kwana 2 na sha daɗinki." Rintsa ido Hannatu ta yi tana ce, "A'a wallahi ban iya ba, ni ba 'yar iska ba ce." Ni kuma shi ne, ya furta yana ɗan haɗa fuskarsa. Kannan ya ci gaba da cewa, "Bayan haka ma Hariji fa aka ce miki." Ka yi haƙuri, wallahi ban iya ba, zan koya miki, taho mu je, ya furta yana janta jikinsa. Ko ina na jikin Hannatu rawa yake kamar mazari, gashi ta rasa wa za ta kira ya cece ta a halin yanzu. "No, ni ban ce miki zan yi sex da ke ba a yanzu, kawai zan samu sauƙin sha'awa ne. Zan iya haƙuri har zuwa kwana 2 kamin a kawo ki a matsayin matar Hariji." Yana magana yana shafa bayanta tare da jan yaji yana ƙara manna ta da jikinsa. Hannunsa ya kai ya manna ta da bango kamin ya ce, "Ki min shiru, idan ba haka ba a yau zan farke wurin." Hannu ta sa ta toshe bakinta, hawaye na tsiraro mata. Tana gani yake sarrafa ta duk yadda yake so. Nonuwanta yake kama yana wani irin murza nipples ɗinta kamar ya kai bakinsa zuwa ƙasan cinyoyinta. Fiddo ido ta yi ta za ta fasa ihu, nan kuma ya kama magana cikin wata irin murya, "Ba na wasa da ke, idan kika yi ihu sai na farke ki a gurin nan yau." Yana murza breast ɗinta yana wani irin nishi.
Na shiga uku ne Hannatu, don Allah yallaɓai ka yi haƙuri. Wallahi aikatau na zo ba wani abu ba. Ba na nufin ka da sharri. Kuka ta fashe da shi tana ture shi tare da furta, "Na shiga uku, shi kenan ya mun fyaɗe." Jin kalmar ya mata fyaɗe ne ya sa Yazid zara bakinsa, dariya ne ya kuɓuce masa wanda tun da ta zo bata taɓa ganin ya yi irin ta ba. Miƙewa ya yi daga tsaye yana furta, "A gidan wa aka ce miki haka ake fyaɗe?"
Juyawa cike da takunsa na natsuwa yana nufar dining chair tare da zama. Ita kuma har a lokacin ji take wani yam yar, gaba ɗaya ƙafafuwanta kamar ba za su ɗauke ta ba. Kusan minti 2 bai ƙara cewa da ita komi ba, sai ɗaukan kofi ɗin da ya yi yana kurɓa a hankali. Fuskarsa yana fitar da wani irin murmushi wanda ya fi kama da na mugunta. Ƙarfi ne ya zo mata wanda a da ta neme shi ta rasa. Da sauri ta yi baya tana ƙoƙarin barin gurin. Amma cikin rashin sa'a sai ta ji muryar Yazid ya katse ta da kiran sunanta. "Hanna!" Ƙirjinta ya ɗau duka uku uku. Kasa juyawa ta yi, idanuwanta har lokacin ba su daina zubar da ƙwalla ba. "A sanar ma Victoria ba zan yi lunch da dinner ba a gida. Yanzu ina da zama da wasu manya, sannan ina buƙatar ki da misalin 12 na dare." "Buƙata na? To ni matarsa ce?" Kaɗa kanta ta yi tana wucewa ba tare da ta ce da shi komi da. Idanunta har rufewa suke tana ganin duhu. Kanta tsaye ta nufi part ɗin da za ta haɗu da Mrs. Victoria, inda kamar kullum ta hango Victoria cikin ma'aikata tana ta zufar hanci da surfa tsiya. Na'ima dai tana gefe ɗauke da wani babban mazubin abinci na hidimar kicin. Cike da sanyin tafiya da sulɓi irin nata, ta miƙe zuwa inda Mrs. Victoria take tsaye. Juyawa Victoria ta yi tana fuskantar Hannatu tare da sauraron abin da take faɗa mata, wato umarni daga boss Yazid. "Shikenan, babu damuwa," ta furta tare da kallon Hannatu, wacce ta juya tana barin gurin cikin sauri. Kai tsaye ɓangaren su ta nufa, inda daga shigarta ta fara haɗa kayanta guri ɗaya tana tunanin yau ta gama aiki a wannan gidan da take kira da gidan ƙaddara. "Hannatu, wannan kayan na menene? Ina za ki je?" Muryar Na'ima ya katse ta, inda ba tare da ta juyo ba ta furta, "Aiki ne, daga yau na bar shi." "Eh, kin bar aiki? To da sanin wane?" Na'ima ta furta tana zaro idanu waje, inda kai tsaye ta ce, "Akwai wanda ya kawo ni ne da zan tsaya wani neman izinin wani? Ni na kawo kaina. Wallahi Na'ima, ba zan zauna a gidan nan ba. Sayezid lalata min rayuwa yake son yi." Dafa kafaɗin Hannatu Na'ima ta yi kamin ta ce, "Ki yi haƙuri Hannatu, ni ma na lura kwana biyun na abin nasa ya yi yawa a kanki. Duk da ni ban taɓa sanin yana lalata ba. Aure ne dai na san aurensa na huɗu kenan. Duka matan ba sa zama. Ban san me yake so daga gare ki ba. Kin ji ko labarin abin da yake yawo game da boss?" "Uhum, ba na son sani, taya na ɗaukan kayana. Amma kin san tsarin gidan nan kuwa Hannatu? Gaskiya da matsala idan kika tattara kika bar cikin gidan nan ba tare da izinin Mrs. Victoria ba. Ba a yin haka. Sun kuma faɗa in dai lokaci guda suka neme ka suka rasa, to za su hukunta ka da hukuma. Kin kuma san babu mai ja da Sayezid." "Ya isa, ya isa don Allah Na'ima. Waye kuma Sayezid? Shi ɗin wane ne da babu mai iya ja da shi? To idan yana da goyon baya a ƙasar nan, yana ji da arziki da kuma ƙarfin iko, ni ina tare da Allah. Ɗaukan min jaka mu wuce." Hannatu ta furta tana ɗaukan jakanta, yayin da jin haka ya sa Na'ima taya ta jikinta duk ya yi sanyi don ba ta son wani abu ya samu ƙawar nata. Haka suka fara nufan first gate inda suka tadda securities. Kallon Hannatu David ya yi cike da wani irin girmamawa da sai da su kansu abin ya matuƙar ba su mamaki. "Sorry ranki ya daɗe Mrs. Hannat. Sayezid ya ba da umarni kada a bar ki ki fita kwata-kwata sai da umarninsa." "Damn!" Ƙirjin Hannatu ya buga da ƙarfi. Juyawa ta tana kallon Na'ima, wacce ita ma ita take kallo. Muryar David ne ya katse su inda yake cewa, "Let me call Oga first." Kasa magana suka yi inda tuni ya fara kiran Sayezid. Ko waye zai su ba su sani ba. "Hello PA, yes?" Ta cikin wayar da yake a handsfree ya sa wayan nan suka ji muryar wani ya katse, da alaman shi ne PA ɗin. "Sayezid," kamin David ya yi magana ne PA ya katse shi da cewa, "Ga Sayezid ɗin, ku yi magana." "Hello sir, Mrs. Hannatu ce ta zo tana buƙatar fita." Wani irin murmushi ya kamin ya ce ma PA ɗinsa umarnin ya bar gurin. Yana miƙewa tare da kaiwa a ofis ɗin nashi. "Ina son magana daga ni sai ita, ku ɗan bata wuri." Saurin matsawa Na'ima da David suka yi. Yayin da Sayezid ya furta, "Hanna, matar Hariji," ya yi magana cikin wata irin murya mai tada Wani irin tsoro da ya dasu a zuciyarta, tuni idanuwanta suka ciko da hawaye. Shafa ƙatuwar sandar girman sayi wanda yau kwata-kwata ta ƙi kwanciya saboda jaraba.
Ni mabuƙaci ne, ina son mace Hanna. Tun ran da na fara ganin ki na ji na samu mata wacce za ta iya ɗauke min sha'awata. Rantsa ido Hannatu ta yi yayin da oga yana magana yana shafa sandar girman nasa da yake jin ta tamkar Hannatu ne a gabansa. Don tabbas a yau bai san wani irin keta gurin zai yi ba. Kit ta katse kiran cikin.